Duk lokacin da na ga kin goyi daɗi haka sai daga jin daɗi.
Saboda ka samu baiwa ko? Ai kwanan nan zan fara raba raina. Yau idan na yi gobe sai ka yi.
Na cikin ce ma abincin sai ya kusa ƙarewa ko?
Eh, gaskiya idan ya ci yau babu na gobe. Sannan daga nan sai mu biya mu siyo ankon nan da na gaya maka ko?
Ba damuwa. An jima sai mu shirya mu je in ya so. To siyo abincin nasa kuma sai mu siyo ankon naki ko?
Kaga, da Allah mai sauri mu bar wurin nan, dan ba na son ganin mutumin nan a nan.
Salma, dan Allah dan Annabi ki saurare ni ki ji abin da zan faɗa miki.
Kai, lafiya kalau? Ya za ka dinga magana da mata aure ko baka san mata aure bace?
Malam, ni fa ba da kai nake ba. Ko ka bar ni in yi magana da ita eh. Ba ruwana da kai.
Bari ga ikon Allah.
Wallahi tallahi yayi amfani da damar sa ne da aikinsa ya raba ni da ke, amma lafiyar ki kalau. Wallahi lafiyar ki kalau, Salma.
Kaga malam, ka riga ka sake ni, ya aure ni. Saboda haka ka daina bi na. Dakta, na riga na gaya maka, ka nemo 'yan sanda ka haɗa da mutumin nan. Sai bi na yake duk inda na je, ko babu hukuma a gari ne?
Maki haƙuri.
Idan kana so na, me yasa ka rabu da ni? Idan ka damu da ni, ai da ba za ka sake ni ba. Saboda haka, yanzu ba na buƙatar ka a cikin rayuwata. Na riga na yi aure, ka ƙyale ni da uban ɗana. Ka ga mijina, ka kwantar da hankalinka, babu wanda ya isa raba ni da kai. Ni da kai har abada.
Ina san wannan. Bismillah mu je. Salma. Da fatan yanzu ka gamsu.
Hakan take duniya ta fi rudar wanda yake ƙaunarta. Ita kwa rayuwa ta fi tausan wanda yake kyamarta. Abinda kai shi ya jawo akasin da ya bambanta. Mutuncin zuci gashi kai ka tsakani na kore ta. Ashe da nufi kai yi min haka don ka so aurenta. Ai mu gani na sani baka moruwar ƙaunarta. Kama da hali haihuwa rabbi shi kaɗai ke yin ta. Ido ya gani zuciya sanne sanne za ta fahimta.
Sannu.
Yau.
Allah ya sauwaƙe ko? Kai.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Me ya same shi?
Likita ne ya ce ciwon zuciya ne ke damun shi.
Allah ya kiyaye. Ba wani. Kin lallaɓo ki zo ki kashe min ɗa? Ba abin da zai same shi.
Hajiya, ki ƙyale ta. Babu ruwanta akan abin da yake damuna. Dan Allah ki ƙyale ta.
Ni ma yake bani sosai kenan.
Haba anti, ya maza ki ce kina tausaya masa wanda kin riga kin san cewa ko mutuwa zai ba zan taɓa koma gidansa ba.
Kyan ba fa cewa ne ki koma gidansa ba. Cewa ne kawai tausayi yake bani don ke kanki kin san ba a san ran shi ya sake ki ba.
Ni dai na riga na gaya baban daɗi cewa ta haɗa shi da 'yan sanda, an ba haka ba zai rabu da ni ba.
Allah sai.
Kin ga, bari mu tashi mu je. Kin ga dare ya yi. Kada dare ya mana, na ga duhu ya fara.
Ba komai ta shi ma sai bacci yake ta yi.
Ya na ga kai ka saki kana tunani.
Wato Hafiz, idan na zauna ba yau ba, ba jiya ba, ba abin da ike damuna idan na tuno abin da muka yi wa bawan Allah nan. Gaskiya ba ƙaramin laifi muka aikata ba fa.
Kai, ni dai matsala ta da kai kenan wallahi. Kai kana da matsala. Kai yadda ka san zabo haka ki tun muna makaranta, abu kaɗan sai ya riga tsorata ka. Wannan abin da muka yi ai jihadi muka yi. Mun fito da yarinya daga wahalar da take ciki, sannan ka zo kana cewa wani wai kana tsorata kana firgita?
Menene jihadi?
Mun fito da ita daga cikin matsalar da take ciki.
Ka raba mutum da matarsa yana santa tsakani da Allah ina ƙaunata. Suna soyayya ka shiga ka farraka su sannan ka zo ka ce wai ka yi jihadi, haka ne jihadi?
Amma kuma ai uwar miji ta takura mata. Ni fa lokacin da matata ta rasu sai da na daina kallon wata ƴa mace da irin sigar da kuke kallon ƴa mace. Amma daga ranar da na ga Salma sai na ji a duniya nan babu wacce nake so sai ita. Wannan ya sa na ƙwallafa rai a kanta. To da ita uwar mijin ta fito da sigar rashin mutuncin da take mata sai na ga shi kenan na samu kafa. Bari in bi wannan hanyar. Shine na shigo da ke cikin magana ka faɗi wa'annan magana da ka faɗa saboda abin ya yi. To ka ji abin da ya faru kenan, amma kuma yanzu halin da Salma take ciki ai sai dai soyayya. Kullum fa soyayya take gani, ba kiyayya, ba wannan tashin hankalin, ba tsangwama.
Amma dai ka dai rabu.
A kin dawo ne?
Dakta, anya Salma bata ji maganar nan da muke ba kuwa?
Kai, ina ji da ya bata mata da aka.
An kalli fa yadda ta wuce.
Bari mu je in ci.
To, ai ta ba ta rago.
Ki haƙuri. Duk abin da kika ga na aikata, na yi ne ba don komai ba sai don ina ƙaunar ki. Da ba na ƙaunar ki, wallahi ba zan yi aikata duk wani abubuwan ba.
Wallahi na tsane ka. Me yasa zaka aikata irin wannan mummunan aikin? Ka raba ma'aurata biyu? Ka san laifin da ke cikinsa kuwa? Ka san zunubin da ka aikata?
In asiri ya toni waye zai rufe garagowar mutunci duka ya
Kin ga, ki haƙuri, kin ji? Zan iya komai akan ki. Komai ba za ki gane wani hali na shiga ba lokacin da na faɗa cikin sanki. Za ki iya yi min duk hukuncin da kika dama a rayuwa. Amma dan Allah dan Annabi kar ki rabu da ni.
Hakan take duniya ta fi ruɗar wanda yake ƙaunarta. Ita kwa rayuwa ta fi tausan wanda yake kyamarta. Abinda kai shi ya jawo akasin da ya bambanta. Mutuncin zuci gashi kai ka saka ni na kore ta. Ashe da nufi kai
Idan ba so kake yi asarar ka ba ni da mama, to don Allah ka cire abin da yake cikin zuciyarka. Kana sa tunani a cikin zuciyarka da yawa, kuma alhalin ka san cewa babu kyau.
da hali haihuwa rabbi shi kaɗai ke yin ta.
Son Salma ya yi tsatsa a cikin zuciya.
Ido ya
Bana jin zan iya numfashi ba tare da ya fitar da sautin sunanta a cikin zuciyata ba. Salma ta zama jinin jikina. Allah ne ya halicce ta a cikin jikina. Ta yaya kuke tunanin zan daina tunaninta?
Ki ce min na rage idan zai ragu. Ba bana jin zan daina tunanin abar ƙaunata a cikin zuciyata.
Abin da kai, da kai, abin da kai, da kai, abin da kai, da kai, abin da kai, da kai.
Ke ma kin san ai da ina gari ba abin da zai hana ni zuwa sunan nan wallahi. Kaga shi.
Allah sarki. Ai Mansur ma ya gaya min cewa ba kya gari.
An baby. Allah ya haka.
Amin.
Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Salma nake nema. Salma. Wace Salma? Matar Dr. Hafiz.
Lafiya kike nema na?
Daman wurin ki na zo, ina so mu yi wata 'yar magana.
To babu matsala, zo ki zauna mu yi mana.
Sirri nake so ne tsakanin ni da ke.
To shikenan, Kubra da Allah ɗan babu wuri ko?
Ki sani cewa Habib yana ƙaunar ki fiye da duk wani namiji da ke tare da shi. Ya rabu da ke ne ba don komai ba, don kar ya ƙuntata miki. Amma koma menene, ki sani Habib yana son ki, kuma zai iya yin komai a kanki. Hakika yana son ki. A kan son ki ya yarda ya zama ajalinsa. Don a yanzu haka ma a wannan matakin yake.
Lallai Habib masoyi ne na gaske. Wanda ya dace a so shi, kuma a mutu ana son shi.
Salma, bai kamata ki fatali ki watsi da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Aure fa sunnan manzon Allah ne. Salma, ya kamata ki daga kai ki dube ni, magana nake miki. Kina ji na? Salma, bai kamata ki riƙa musguna min ba. Domin idan kina musguna min zuciyata za ta zo ta yi rauni. In riƙa kallon ki da muni ba na so mu kai ga shiga wannan yanayi. Shi yasa nake miki magana. Kin ji?
Kai ne mutumin da ya fara gallaza min. Kai ne ka sa mijina ya ƙaurace min, ya sake ni saboda ka cutar da ni. To ina mai tabbatar maka da cewa wallahi tallahi idan baka sake ni a cikin gidan nan ba, wallahi baka da wani sukuni a cikin gidan nan sai ka sake ni.
Salma, ni ne fa.
Zuciya ta bakanta ta rufe, in asiri ya tona waye zai rufe, ga ragowar mutunci duka ya kife. Abin da ka yi shi yana tafe, khairan ko sharran akan ka zai tsaya.
Kubra, ni ko ya safsa? Allah sarki, ni fa na daɗe rabona da ingan tsinga. Kin san tun da na tare a gidan nan bata zo ba?
Kai.
Wallahi ba su taɓa zuwa ba. Tab Dijan. Ni dai in kin koma dai kar ki manta alƙawarin da kika min zaki gaya musu.
Lafiya lau. Ba gajiya. Ya gidan?
Lafiya ƙalau. Salma. Naga Dr. Hafiz ya wuce baki mai magana baki mai sanin da zuwa ba. Ko akwai wani abu da ya faru wanda ni ban sani ba kuma baki gaya min?
Wallahi Kubra munafiki ne. Ya cuce ni. Ya raba ni da mijina. Wallahi ba zai taɓa ganin kwanciyar hankali a gidan nan ba. Ni kuma na rasa dalilin da yasa na kasa barin gidan nan. Amma ina mai tabbatar miki da cewa insha Allah sai ya ga sakayyar Ubangiji.
Ki yi haƙuri.
Ya haƙuri shiru Salma, ya haƙuri don Allah ki daina kuka. Ya haƙuri kin ji.
Ni ba na son wasu doguwar magana. Ba musu ne kan nan ba. Dr. Hafiz, shin ka aure ta ko baka aure ta ba bayan ya sake ta?
Na aure ta sa.
Ka aure ta. Kuma ta samu ciki a gidanka kawai wata 2 tarewa gida.
Haka ne, ta samu juna biyu.
Mansur.
Allah bai.
Wato da haɗin bakinka aka aikata wannan ta'asar kenan.
A'a yalla bai, haramun ba'ida. Wannan bawan Allah Dr. Hafizu shi izo isame ni ice mun wannan yarinyar tana cikin wani matsakaicin hali, tana tsaka mai wuya. Mijinta da uwar mijin sun sa ta a tasku, idan ba a cece ta ba za su iya kashe ta saboda gallaza matan da suke. Shi saka ni ma na ba da goyon baya. Amma in ba da ba.
Ƙarya ne.
Saurara dai, saurara mana, saurara. Hafiz.
Sa.
Kun san abin da kuka aikata? Kun san cewa wannan abin da kuka aikata shi kaɗai ya isa ya sa ƙwace lasisin wannan asibitin?
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Kuma kuɗin nan za a iya kulle ku a baku shekara 5 5 minimum a gidan yari. Bayan kun fito daga gidan yari kuma a ƙwace lasisin ɗinku a hana ku yin wannan practice ɗin. Kun san wannan? Malam.
Na'am.
Da Allah da Annabi ka yi haƙuri. Cuta dai an riga an cuce ka kuma an hayince ka. Amma abin da nake so da kai, dan Allah ka yi haƙuri mu sulhunta maganar nan a nan kar ta fita waje.
Gaskiya ni ba zan iya haƙura ba. Saboda babu yanda za a yi min rashin mutunci a raba ni da matata mai tana so na ina son ta, ai makarƙashiya a zo a raba ni da shi kuma ya je ya aure ta. Bayan haka ta wuce samu ciki a gidansa. Wani irin rashin mutunci ne, wani irin laifi ne wannan da ake so in yafi.
Gaskiya ne, ni ban ga laifinka ba. Gaskiya ban ga laifinka ba kuma ina goyon bayan ka. Hafiz.
Sa.
Ai ka san yadda muke da mahaifinka da Alhaji Suleiman. Ka san matsayin shi a wajena kuma ka san matsayina a wajensa. Shi ne ya kawo min kai wannan asibitin kuma na ɗauke ka aiki. To mahaifinka ya umarce ni da in gaya ma cewa kai ma yana umartar ka da ka sakan masa matarsa.
In saki matata?
Kwarai da gaske.
Amma
ai suke. Wannan ba wata matsala bace ne a wajena. Kai ka san da muke da mahaifinka kuma ka san ma dalilin da yasa ya kawo min kai ɗauke ka aiki.
Shi fa gaba ɗaya ma fa a gidan nasu mahaifiyarsa ta takura wa matar ta shi.
Hello? Assalamu alaikum Ali Suleiman. Na'am, ni ne. Magana nan ce muke ga ma ofishin Dr. Hafiz. Kuma na gaya mashi saƙon naka. Amma gashi sai ka ƙara gaya mashi.
Assalamu alaikum Alhaji, na gajiya.
Ha, babu wana. Babu wana.
To, shikenan Alhaji. Shikenan ba damuwa.
Ka san Allah? Ka san Allah, ka san girman Allah. Akan wannan kes din ba magana wai a kulle ko a karɓe lasisin ku ba tukunna. Terarin da za a yi muku a rediyo a garin nan, ni matsala ta kurin asibiti na nake ji.
Ai masa da yalla bai ni
ka sa baki a ciki. Me Alhaji ya gaya maka?
Cewa yan sake ta.
To ka sake ta.
Na sake ta.
Ai saki uku ya kamata ya mata.
Eh a ni ma na goyi da bayan haka din, babu kai ma kwata da hankalinka tukunna.
Amma a addinance ma saki uku ba kyau.
Amma ni ma saki ukun kasa ne mata, ko?
Dan Allah ni dai a sasanta wannan maganar asirin mai rufe tallan kilishin kura ko ba haka ba.
Kaga saki ɗayan ma daidai ne, kar ka damu. In dai ta gama idda ba sai ka mai da abarka ba. Rabu da shi.
Dan Allah sauta gaba ɗaya.
To, na san dai kanku a ɗaya ke. Ba sai na tsaya na zauna da ku ina muku wani kashedi ko nasiha ba. Da fatan za ku ƙara haɗa kawunan ku, a kuma da fatan ba za ku bani kunya ba.
Insha Allahu za ka same mu yadda ka san mu. Za ka same mu yadda ka tsammace mu. Ni dai fata na Allah ya baka ikon mana adalci a tsakaninmu.
Na gode da irin jajircewan da ka yi na wajen ganin ka dawo mana da farin cikinmu.
Ba komai. Kin san an ce duk abin da ya tsanani to akwai sauƙi a tattare da shi. Wannan ba wani abu ne ba, halin rayuwa ne. Saboda haka ba wani abu.
Salma. Na'am. Zan kuma neman wani arziki a wurinki. Don Allah ki yafe mu. Abin da ne miki, ni kaina ina tuna ban jin daɗi. Da Allah ki yafa.
Allah sarki Umma. Ai komai ya riga ya wuce. Kar ki damu. Ubangiji Allah ya yafe mana gaba ɗaya.
Sai albarka. Allah ya saukar da ku lafiya.